Muskure, muskure, ja da baya.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama a yau muka kaddamar da wa'annan matasa kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muka zagaye ƙananan hukumomi 34 da ward 361 a jihar Katsina. Mun yi ma mutanen jihar Katsina alkawalin cewa idan duk za mu kashe kuɗin jihar Katsina mu kawo tsaro a jihar Katsina, in Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah, kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu, wa'anda suka yadda, iyayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina. Muna kira Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa domin ganin cewa mun tabbatar da zaman lafiya a jihar mu da wannan yanki namu na arewa maso yamma da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Muna godiya ga Allah da 'yan majalisar dokokinmu na jihar Katsina, wa'anda cikin gaggawa, cikin sati 2 da muka kai musu wannan doka, suka kaddamar da ita, suka ba mu haɗin kai, suka yadda mai wannan abu da muke yi a yau. Don haka muna godiya ga duka dattawanmu da tsohon janaral ɗinmu na jihar Katsina, wa'anda ba dare ba rana suka zo suka horar da yaran nan, ya tabbatar da cewa yau ga yaran nan wanda duk wani ɗan jihar Katsina zai iya yin alfahari da wa'annan yaran da ke tsaye gabanmu. Muna godiya ga Allah da wannan dama. Gwamnoninmu da suka zo, 'yan uwana, abokai ne suka zo domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gudanar da wannan aiki na alheri da muke yi. Mutanen jihar Katsina na godiya gare ku, mutanen jihar Katsina ne muku fatan alheri. Muna godiya ta musamman ga ubanmu, babanmu, shugabanmu, wanda muke alfahari da shi, muke son mu yi koyi da shi. Muna godiya da lokacin da ya ba da domin ganin cewa wannan al'amarin da muke yi ya tabbata. Iyayenmu sarakuna sun ba da gudunmuwa, sun ƙara mana ƙarfin gwiwa, sun ƙara tabbatar mana da cewa koyaushe nake neman haɗin kansu wajen kawo zaman lafiya a jihar Katsina, shirye suke su ba mu haɗin kai da goyon baya. 'Yan uwanmu elders ɗinmu na jihar Katsina, babu wanda bai ba mu goyon baya ba. Ga tsohon gwamnoni na wannan jiha tamu sun zo wannan wuri domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa da al'amuran da muke yi da yi mana fata na alheri. Malamanmu na addini na jihar Katsina, ba zan bar jawabin nan ba sai na yi godiya gare ku yadda kuka ba mu haɗin kai, kuke taimaka mana na ganin mutane su fito su haɗa kansu, su kare garuruwansu, su kare iyayensu, su kare dokokinsu. Idan suka yi haka, sun yi aiki na alheri, sun yi aiki wanda addini ya gudanar da shi domin mutanenmu. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan mutanen jihar Katsina da support ɗin da kuke bamu, da ƙoƙarin da kuke bamu, da gudunmuwa da kuke bamu na ganin cewa wannan gwamnati ta yi nasara. Ubangiji ya Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.